Ga ta nan, ga ta nan ku, tatsuniyar Kaka da Sulafa. ‘Yan biyu masu furucin baiwa. Kaka shi ne ya fara fitowa, saboda haka ake ganin cewa shi ne babba, amma kusan ‘yan ratar tasu ‘yan daƙiƙu ne. Saboda haka Sulafa a matsayinta na ƙanwarsa kullum tana ƙoƙari ta gani cewa tana kiransa da yaya, yaya Kaka. Tun suna yara aka gano cewa yaran nan ‘yan baiwa ne. In suka yi maka ƙofi sai ya bi ka. Ko yara ba wani tsokanar suke ba, balantana ma a makaranta. Dan da sun maka ƙofi fa shikenan. Ai kuwa ana haka ne aka yi samu canji na dagaci a ƙauyen da suke. Shikenan wannan dagacin da ya zo sai ya fara tsawwala wa mutanen gabaki ɗaya wannan ƙauyen. Kafin ka ce mai wannan, mutanen ƙauyen sun fara ganin cewa tabbas wannan dagacin azzalumi ne, ba kamar wancan ba wanda ya tafi. ‘Yan gonakinsu ma idan suka yi shuka zuwa yake ɗebe ya ce a haraji. Mutanen ƙauyen sai suka juyo da ƙoƙon bararsu wajen su Kaka da Sulafa. Su kuwa Kaka da Sulafa ba su damu ba su shiga su je su yi wa wannan azzalumin dagaci ƙofi, to amma kuma iyayensu suna jin tsoro. Ai ana ma cikin haka ne aka je aka gaya wa wannan dagaci cewa to fa akwai fa wasu ‘yan baiwa guda biyu, kuma mutanen ƙauyen nan sun je sun fara neman su za su yi maka ƙofi. Nan da nan sarkin nan a fusace ya taso dukkanin ‘yan tawagarsa ya taho. Kafin ka ce mai wannan ya ƙaraso gidan su Kaka da Sulafa. Ku ne aka ce kuna so za ku yi wa mulkin mu ƙofi? To ku fito. Ya tura fadawa suka shiga cikin gidan za su zaƙulo waɗannan yara guda biyu ‘yan baiwa. Iyayensu suka tsaya suka tare hanya. Ba za a taɓa musu yara ba. Ganin haka sai wannan dagacin ya fusata, ya juyo ya kalli wani ƙatoton bafade a gefensa. Bafaden nan ya tsalle ya dira a gaban iyayen yana niyyar zai bincike su. Amma kawai ya miƙa hannu sai hannunsa ya maƙale. Yayi yayi ya miƙa hannun nan ya kasa. Ya ƙoƙarin janye shi baya ya kasa. Ana haka sai ga Kaka nan da Sulafa ‘yan biyu ‘yan baiwa sun fito. Suna fitowa suka ɗaga hannunsu sama guda biyu. Sai ga iska nan ta taso. Iska nan ta fara kaɗawa tana juyawa. Kafin ka ce mai wannan, dawakan nan sun fara ihu suna gugguduwa. Ai kuwa iskan nan tana zuwa ta ɗebe su gabaki ɗaya ta yi fatali da su gefe. Can sai ga azzalumin dagacin nan yana yawo a kan iska, yana ta juyawa. Bayan ɗan lokaci rawaninsa ya fatali gefe, sai ga shi nan ya faɗo ƙasa. Yana so ya buɗe baki ya nemi afuwa, amma iskan nan ta cika masa baki. Ka yi alƙawari ka daina zalunci, ka daina ɗebe wa iyayenmu da ‘yan uwanmu kayan gonarsu. Kaka ne ya fito yake tambayar wannan dagaci. Dagacin nan ya gyaɗa kai tunda iska ta cika masa baki ya kasa magana. Bayan sun tabbatar dagacin nan ya nutsu, sai Kaka ya kaɗa hannu. Duk da haka ba za ka koma kan kujerarka ba. Yana yin haka da hannu sai iska ta ɗebi dagacin nan da shi da mutanensa ta jifa da su. Ku je garin Kainuwa ku koyo tarbiyya sai ku dawo. Ba ma buƙatar ku a wannan gari. Kenan ‘yan ƙauyen ku suna gefe suna ganin duk abin da ya faru. Tun daga ranar suka ankara da cewa fa tabbas fa yaran nan guda biyu fa ‘yan baiwa ne. Ba ma dagacin ba, kowa a garin sai ya shiga taitayinsa. Kafin ka ce mai wannan, duk wata ƙara da duk wata matsala da ta shafi garin su Kaka da Sulafa ake kawowa. Ba a ma san ya aka yi ba, kawai sai suka juya suka koma su ne dagatan garin. Shi kuwa can dagaci tun dai da ya samu da ya tsere ba shi da niyyar ƙara dawowa. Kada a manta da subscribing a YouTube channel da kuma following ɗinmu a TikTok. Kaka da Sulafa, na ga saƙonku. Kun sa Momi ta yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu. Saboda haka ga saƙona nan, ga tatsuniyar ku na ‘yan biyu ‘yan baiwa. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.